Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da sabuwar kasuwar unguwar Rimi da kuma titin makaranta da Emir Road a Kaduna yau Juma'a bisa gayyatar gwamna Nasiru El Rufa'i. Hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta kai wa shugaban ƙasa Buhari mai barin gado fam ɗin bayyana kadarorinsa. Jirgin kamfanin Nigerian Air ya isa Abuja daga birnin Addis Ababa na Habasha. To masu sauraro, Assalamu alaikum, Ammar Wakili Shanono zai karanto labaran na wannan lokaci. Tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙaddamar da sabuwar kasuwar unguwar Rimi da kuma titin makaranta da Emir Road a Kaduna yau Juma'a bisa gayyatar gwamna Nasiru El Rufa'i. Tsohon shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa Bisi Akande shi ma ya ƙaddamar da titin Bida da aka ƙara wa faɗi, wanda ke cikin shirin sabunta birane na gwamnatin El Rufa'i. Akande, wanda ya ƙaddamar da hanyar a madadin Lai Muhammad, ya yaba wa El Rufa'i kan sauya fasalin Kaduna don amfanin al'umma. Ali Modu Sheriff, wanda ya ƙaddamar da gadar sama ta Kabala da ke hanyar Aliyu Makama Barnawa, ya ce ya yi imanin cewa mutanen Kaduna su tuna da abubuwan alheri da El Rufa'i ya yi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, wanda ya ƙaddamar da hanyar Raba, ya ce aikin na alheri ne da ci gaban al'ummar jihar Kaduna. Gwamna Nasiru El Rufa'i a wajen ƙaddamar da ayyukan ya ce ayyukan wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnatinsa ke yi na faɗaɗa da inganta mahimman ababen more rayuwa a faɗin jihar ta hanyar shirin sabunta birane. Hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta kai wa shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado fam ɗin bayyana kadarorinsa. Mai taimakawa shugaban kan kafafen sada zumunta Bashir Ahmad ne ya wallafa hotunan a ziyarar da jami'an hukumar suka kai wa shugaba Buhari a Juma'ar nan, kwana 2 kafin kammala wa'adin mulkinsa. Shugaban hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya Farfesa Isa Muhammad ne ya miƙa wa shugaban ƙasar fam ɗin a fadarsa ta Aso Rock. Bisa ƙa'ida, hukumar kan baiwa masu mulki fam ɗin su cike a lokacin da za su fara shugabanci, inda za su bayyana yawan kadarori da dukiyar da suka mallaka. Jirgin kamfanin Najeriya Air ya isa Abuja daga birnin Addis Ababa na Habasha. An da jima ana cece kuce kan kamfanin bayan da aka yi ƙoƙarin ƙaddamar da shi a shekarun baya, amma abin ya ci tura. A baya bayan nan ne ministan sufuri jiragen sama Sanata Hadi Sirika ya bayyana cewa jirgin saman kamfanin Najeriya Air zai isa ƙasar yau. Wani lamari da zai kasance babban ci gaba ga shirye-shiryen soma tafiyar da harkokin kamfanin. A ƙetare, ayyuka sun tsaya cika kotunan ƙasar Ghana sakamakon yajin aikin sai abin da hali ya yi da ma'aikata suka sanar tun a jiya Alhamis a kan buƙatar ƙarin albashi da bashin da suke bi. Ƙungiyar ma'aikatan ta umarci dukkanin mambobinta da kada su je aiki. Lamarin da ya sa harabobin kotunan ƙasar da kusan kodayaushe suke makil da jama'a suka kasance fa yau. An shawarci jami'an da ke kula da harkokin rubuce-rubuce na kotunan da kada su buɗe wata kotu a tsawon lokacin yajin aikin har sai shugaba Nana Akufo Addo ya amince da buƙatar su ta ƙarin albashi da kuma biyan bashin da suke bi na kuɗaɗe tun daga watan Janairu na wannan shekara. To iyakatar labaran kenan na wannan dare. A gaida dukkanin yan uwa abokanan aiki, Amaru Wakili Shanunu nake ku tarbe mu a gobe domin karɓar su labaran.